نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا.
A fili sai suka kangare, suka bijire. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa qayyadna lahum qurana, sai muka gwama musu tare da su abokanan shaiɗanu aljannu da mutane. Kowane mutum yana da ƙarini tare da shi. Gani yana da kowane mutum akwai shaiɗan tare da shi nashi na kansa, wanda ke ƙoƙarin ɓatar da shi ko ya dulmuyar da shi daga gane tafarki zuwa ga shiga aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sahaba suka ce, ya Rasulullah, hatta anta, har kai ma ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama? Ma'aiki ya ce, hatta ana, ni ma ina da shi, amma nawa Allah subhanahu wata'ala ya musuluntar da shi, ya taimake ni a kansa, baya iya yi ma ma'aiki tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi umarni da komai face alkhairi. Amma da nawa da naka, kowanne na shi ɗan yana nan tsaye, aikinsa kullum shine ya zai yi ya dulmiyar da mutum, ya sa ya ainihin aikata abin da ba daidai ba don ya shiga gidan wuta. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce irin wannan shedanin ne duk lokacin da mutum, duk inda zaka shiga yana tafiya tare da kai, kai hatta wurin cin abincinka yana zuwa tare da kai. Ma'aiki tsira da mace Allah su tabbata a gare shi ya ce duk mutumin da ya zo cin abinci bai ambaci sunan Allah ba, bi ma'ana bai ce bismillah ba in zai fara ci, to sai ya ci tare da shi ba. Kuma shaidan zai masa amai a cikin abincinsa. Zai ci abincin sai ya ci kamar ya kwanan, sai ya amaye mai a ciki, amma baya gani, haka zai ɗiba ya ci. Da haka abincin ba zai yi albarka. Mun gane? Ma'aiki tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce shaidan yakan bi mutum lokacin da ka fita ofis zai bi ka, kasuwa zai bi ka, gona zai bi ka, duk inda ka tafi ka gama yawon ka yana biye da kai. So in ka dawo gida, da za ka je da za ka fita gida, idan ba ka yi addu'ar fita gida ba, to sai ya danne ka dukkanin gurin da za ka je da ofis da komai, sai ya samu galaba a kanka. Allah ya tsare. Idan ka dawo gida kuma sai ba ka yi addu'an shiga gida ba, nan ma zai shiga tare da kai. A lokacin da za ka shiga gida ana buƙatar ka ce bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Da sunan Allah muke shiga gida, kuma da sunan shi muke fita gida, kuma mu mun dogara ga Allah Ubangijinmu maɗaukakin sarki. Lokacin da kana faɗin haka, shaiɗan ɗin nan naka, akwai shaiɗanu da suke bin ɗan adam yadda ka san ga wurin abinci, rundunar shaiɗanu, to zai koma ya yi baya. In ya ga wasu shaiɗanu suna neman binka, zai gaya musu cewa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya za ku yi da mutumin da qad kufiya, Allah ya tsare shi, ba za ku samu la mabita lakum fi hadha bait yau. Yace Allah ya tsare shi, yau babu da wurin bacci. Don haka in sun shiga gidan babu inda za su tsaya su iya kwanta. Idan ka shiga gida, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya ce sai baka ka san mutum na dawowa ya cire hularsa, ya cire waye daga ofis, ya gaji bayan isha'i ko kaza, ana tarbo shi, a kawo masa ruwa, a kawo masa abinci. Duk madan in ta kawo ta girke maka, shi ɗan yana nan damun gefe na ɗaya. An ce idan kana ambaton Allah da ka shiga gida, duk ya rami ya ƙare. Duk mutumin da yake yawan ambaton Allah, shiga bayi, fita, shiga masallaci, shiga gida, fita, shiga kasuwa, shedanin sai yana ramewa ya zama ƙwarangal, baya samun abinci. Wanda kuma baya ambaton Allah, shedan ɗin sai ya kan yi kulkul, yana jin daɗi, ya ci ya ƙoshi, tare kuke cin abinci ya maka amai kawai. Kun gane? Ba ka gani ne, wallahi haka yake kasancewa. Daga ana kawo maka abinci, kana zuwa zai zo ham ham, shi ma ya tsaya yana so ya ci abincin, kana cewa bismillah sai ya gudu. Basmala tana koran shaidani na ainihin aljanu. Amma shaidanin mutum In ka zama kana da aboki shedani mutum, in ka ce a'udhu billahi minash shaitani, a lokacin zai kara nutsuwa cikin shi. Shedanin mutum, a'udhu billahi baya kore shi, sai dai ka canza shi, ka nemi wani aboki. Ko da haka in kai mai wa'azi ka ga ya ƙi, to ka canza wani aboki. Da haka kana zuwa za ka sa hannun kai kai basmala, sai ya gudu ya koma gefe. Amma idan ba kai bismillah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ma kana sa hannu sai ta wannan sai ya sa hannu. Duk ɗiba in kai kafin kai ɗai yayi uku. In yayi ciye ciye ci, kana cikin ci sai ma amai a ciki a gaban ka ba ka gani, sai ka ci. Shine wata rana manzo sallallahu alaihi suna zaune, sai na Abubakar suna cin abinci tare, an zagaye abinci ana ɗiba. Ka san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wani ɗaya daga cikin sahabbai, ya ce masa ya gulam, lokacin yana ƙaramin yaro, ya ce ya gulam sammillah wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika. Ya kai yaro, idan zaka ci abinci to ka ce bismillah, kuma in zaka ci ka ci a gabanka, da tsari musulunci yake, kuma ka ci da hannun damanka. Cin abinci da hannu ya fi daraja so 10 ko so 100 da ci da cokali, saboda shi hannu yana da albarka a ciki. In ka wanke ka ce bismillahi, sanadari ke tare da hannu, ko kai kana duba ba ka gani shi. In ka ci abinci da hannu yana saurin narkewa ya kai inda ake buƙata fiye da cokali. Kuma cokali yau da gobe in kana ci da cokali yakan dan su da shi da kake ɗin nan, wannan dan chemical din gishiri gishiri magi magi ɗin nan, mai star star ɗin nan, yana dan rage cokalin, yana dan, amma ba ka ganewa. Sai cokali ya daɗe a gida, ka ɗaga shi ka gani, za ka ga ya bambanta da asalin cokalin da aka siyo sabo. Duk yana ina? Yana cikin cikin. Kuna ganewa? Sau da haka manzon salma ya ce a ci da hannu ya fi alkhairi. Ana ci da cokali ya halasta, amma da hannu ya fi alkhairi da albarka. Kuma idan za ka ci, ka je da ka je nan, ka je nan, ka ci a gaban ka, shine tsari. Kun gane? Don haka sai na buka ce suna zaune suna cin abinci, kowa duk wanda ya zo ya zauna sai ce bismillah, sai ci abinci. Tunda wani sama ce za a ci abinci a ce bismillah. Kawai sai ga wani mutum ya to, yunwa ta koro shi, da sauri yana zuwa shi kawai sai sanya hannunsa, yana sa hannu bai ce bismillah, sai manzo Allah ya riƙe hannunsa, aka yi ta cin abinci. Yana bai ce mai komai ba, kuma shi yana ta kallon mutane, kuma ana ta ci abinci. Sai can yan lokacin da suka rage kaɗan ne sai ce bismillah, sai manzo Allah ya sake shi. Sai aka wasu ma na dariya, ya ce ai abincinmu ne, shi ɗan yayi yayi ya lalata shi, ya rasa yadda zai yi. Don haka kai yi amfani da kai ya shigo ya biyo ka ya koro ka, ka zo kai ka samu na hannu ba kai bismillah ba, sai na riƙe hannunka. Lokacin da na riƙe hannunka, na riƙe tare da shi ne, don haka bayan da zai iya yi kana cewa bismillah shi kenan, sai na sake kai gudu. Kenan da ka zo an aje maka abinci a cikin gida, in baka yi bismillah ba, musamman ya ce za ka ci da shi ɗan, wallahi gaskiya ne. Kana gama cin abincin nan daman da shi ɗan ka ci, ba abin da zai rufe ka sai ka sa ba ka iya yin shafa'i da wuce. Matar ka ma baka da lokacin ta, haƙƙi ne kuma kanka. Kai ka fita tun da sassafe ka tafi ofis, baka dawo ba, kuma ka dawo dare yayi. Saboda haka ka ci abinci tare da shaidan, kana jin kasala, kana riƙe da laptop ɗinka haka da waya, kawai bacci ya buge buƙatar. A lokacin da kake kwantawa sai shaidanu, shi wannan shaidan ya ce masa sauran yan uwansa shaidanu cewa ku zo yau a kullum bacci. Saboda haka duk gidan ka za a tattare nan za a kwana, wasu su makale a jikin agogo, wasu suna gefen fulanka. Kai ta mafarki ga kanan kan wata gaba dogon rami, ga kanan an wurgo ka, ka taho ta ka. Kun wannan abu ke kawo matsaloli. Kun gane? Bala'i inda yake shine lokacin da matarka ta buƙace ka, tana zuwa, in ba ku ambaci sunan Allah a duk kwanciyar da za ku yi tare da shi dan ake kwanciya. Duk wanda ya je tarawa da iyalinsa bai yi addu'a Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitan ma razaqtana, an gane? So sai ya tara da matarsa da shaitan. Sau da haka tun wurin shuka wasu yara ake samun matsala. Da haka yaron an riga iyayen shi sun riga sun samu masa matsala, an haife shi yana da matsala ta daman tare da shi ɗan aka yi. Don haka yaron ma in ya girma ya ƙiji Gan shi mara malam. Kuna ganewa? Ya taɓa wancan, ya harbi wannan, ya ja gemun baban, ya mare shi, yana cewa ba kai ne ba da ƙarshe ba kai addu'a. Kuna ganewa? Don haka wannan yana da matuƙar muhimmanci. Shine Allah ta'ala ya ce wa qayyadna lahum qurana, sai muka gwama musu abokanai shaidanun aljannu da mutane. Wa zayyanu lahum ko fa zayyanu lahum ma baina aydihim wa ma khalfahum. Wannan kawayen, wannan abokanan nasu shaidanu, sai suka ƙawata musu ma baina aydihim, abin da yake gaban su nan gaba, sai su nuna musu cewa abu kaza da iko kan yi shi shine cin nasara. So da ka shaidan zai samu mutum wani tunani na wani buri, har ya mutu bai kai ga wannan guri ba. Kawai sai shaidan ya sa masa wannan aiki, yi ta ƙoƙarin yin shi, yi ta ƙoƙarin yin shi. Kun gane? Shaidan ne, abin da zai amfane shi ba zai taɓa bari ya yi shi. Wa ma khalfahum, kuma zai nuna masa aikin da ya yi a baya ma ya yi kyau, kuma aikin ba mai kyau ba ne. Zai ƙawata mata, sau da haka zai ƙoƙarin ya ga ya ƙara irin shi. Don haka Allah ka tsare mu da shaidanu da muke tare da su. Kowane ɗan adam yana da ƙarinin sa ko. Wa haqqa alaihim alqawl, irin haka ne kalmar azaba ta tabbata a kansu, kamar yadda ta tabbata fi umamin qad khalat min qablihim, al'ummomin da suka riga suka gabata kafin su, Ada da Samud. Ai kun ga in bin Allah suka yi, sai azabar Allah ta tabbata a kansu. To ko mu haka ne yanzu, wanda bai bi Allah baka wannan abun zai same shi. Abin da Allah yake nuna mana kenan. Min aljinni wal ins, an yi shedanun aljannu a can da, an yi kuma shedanun mutane a da, duk Allah ya halaka su. Kun gane? Innahum kanu khasirin. Allah ta'ala ya ce lalle su sun kasance asararru ne, sun yi asara duniya da lahira. Allah ya tsare mu. Wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alquran. Quraishawa da suka ga da'awar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana ci gaba, duk in ya zauna, kasan balarabe, kasan iyayen da zaka gane Qur'ani yana da daɗi sai kana jin larabci. Wallahi wani irin salo a cikin Qur'ani da balaga mai jan hankali, yasa in ana karanta shi, musamman ga wanda ya kware da karatun Alqur'ani, ba ka so a jini ko a wurin sallah. Kun gane? To in ka san fassarar Qur'ani zaka ji ga jin daɗin karatu. To su kuma Larabawa ne, kuma Qur'ani balarabe ne. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo, sai aka samu kokowa. In yana jin mutane hankalin su zuwa gaban Allah, su Abu Jahl kuma suna ƙoƙarin su samu nasu a ce ai masa tawaye. Kun gane? Shi ne suka ce wa qala alladhina kafaru la tasma'u li hadha alquran. Kafirai suka gaya ma yan uwansu cewa ku daina sauraren shi, duk abin da zai karanta muku daina saurare, saboda yana da magana kamar sihiri. An gane? Da suka ga wannan bai yi wa, saboda da an zo mutum zai shi da niyyar faɗa wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da ya karanta masa alqur'ani sai ya ce ka bai taɓa jin magana irin wannan magana. Kawai daga nan sai zuciyarsa ta yi sanyi, sai ya musulunta. Haka aka dinga yi musu ɗauki ɗaya ɗaya a garin Makka. Sai suka ga cewa akwai tashi hankali, suka ce kai, da kun je gurin da yake karatu, kafin ku kai ku ta ihu wani fihi, ku ta cewa ƙarya ne. Kuna ganewa? La'allakum taglibun ko fatan idan kuka yi ihu za ku samu cin nasara, ba za a ji abin da yake faɗa ba. Da Allah idan zuwa da karanta Alƙur'ani aka ce za a ji abin da ake faɗi. Ce to in an zo wurin da ake karatu, ba za a ke karatun Qur'ani, kawai a ta yin wannan ihu. Shi yasa musulunci ya sa ma 'ya'yansa mu'minai doka. Allah ya ce wa iza ne?
وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.
Sai ya zama aka ce wa iza quri alquran, in dai ana karanta alqur'ani, fastami, to kowa ya shi doka ne. In baka yi shiru ba za ka zama matsayi ɗaya da su Abu Jahal. Fastami'u lahu, ku saurari alqur'ani, dokarsa ce. Wa ansitu, bayan kun saurara kuma kun shiru. Za ku saurara hankalinku yana guri, sannan kuma kun shiru kar a yi magana. Duk wanda yi haka tabbas za ka samu rahama Allah. Kafin ka tashi ka bar gurin da ake karanta alkur'ani ana raba rahama, Allah zai baka rahamarsa. Allah ka ba mu.
Duk masu zuwa sauraron karatun Alkur'ani suna ɗaukar wannan garaɓasa kullum. Da haka ba a surutu a inda ake karatun Qur'ani. Ko cikin gidanka ne, in ka kunna channel ana karanto Qur'ani kuma kuna ta hidima da iyali ana surutu, to ka kashe Qur'ani ku yi surutu. Lokacin da ba surutu ku kunna. Kana cikin moto kai da abokinka, ka ɗauko shi daga ainihin cikin gari ofis kun taho, ka sa Qur'ani ana karatu kuma kuna fira, to a kashe, a yi ɗaya: ko dai ku daina fira ku saurari karatu, ko kuma me, a kashe karatun sai ku ci gaba da fira, ya fi alkhairi. Kun gane? Saboda doka ne ai, ana rubuta zunubi mai girma fa in dai ana karanta Alkur'ani ana surutu, akwai zunubi. Allah ka tsare mu. Ɗabi'an kuma waye? Ɗabi'an kafirai ce. Har na ne ana karanta Qur'ani suke cewa ai ihu, ai hayaniya dan kar a ji abin da ake cewa. Sai Allah ta'ala ce duk waɗanda suke yin wannan kuma, falanuziqanna allazina kafaru azaban shadida. Allah ya ce har da izgili ma za su ƙara, to za mu ɗanɗana ma kafirai azaban shadidan, azaba mai tsanani. Allah ka tsare mu. Wala najziyannahum, bayan an ɗanɗana musu azaba mai tsanani, malamai suka ce azaba mai tsanani ba in an mutu ba ne, tun a duniya ne za su ɗanɗane azaba mai tsanani, kuma sun ɗanɗana, domin Allah subhanahu wata'ala ya sa an kashe su a ranar Badar. Duk waɗanda suke ta wannan izgilin a Badar aka kashe su, kaifin takobi suka sha kishi, suka mutu da kishi, kuma za su tashi cikin kishi, kuma babu ranar da kishin zai warke. Kaga an azabtar da su tun a duniya azaban shadidan. Sannan sai Allah ta'ala ya ce kuma wala najziyannahum. Kaga wannan da ya zo da shi sai ya ce na an ce za a ɗanɗana musu, amma a gaba sai aka ce wala najziyannahum, za mu sakanka musu, ba su result. A ina ki ba da result? Kaga a lahira ke. So don haka a lahira kuma Allah zai ba su aswa allazi kanu ya amalu, mafi munin abin da su suka yi. Ba irin ne suka yi izgili ba da manzo sallallahu alaihi ya ji haushi, to su za a yi musu fiye da abin da suka yi na azaba, saboda za su ga azaba ta wulakanci a gidan lahira. Kishi ba su mutu da shi ba, ai ba wani dan adam ko mumini yana mutuwa da kishi. Cire rai bala'i ne. Ba wani dan adam da zai mutu face sai ya mutu yana cikin yana jin kishi. Wani karan za ku ga mutum yana cewa ruwa da za ku bashi, ko da za a bashi a sa bakin shi a bakin teku, ya ta sha, ya ta sha, ya ta sha, zai shanye tekun, yana gama zai ce ruwa. Kishi ne wanda dan adam in ya zo mutuwa zai mutu da shi, baya warkewa. Kishin wannan ruwan namu baya maganin sa. Abin da ke maganin shi shine alkausa, haud, wannan ruwan da aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka in mutum ya zo akwai kokko da aka aji. Kowane ɗan aljanna al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai je ya ɗauki kofi, wannan kishin da ya tashi da shi, da ya ɗauka yana ɗiba yana zuƙa ɗaya, sai ya nemi kishin ya rasa, alamar zai shiga aljanna ke. Masar ma ya ce adadin kwakkwak kwak da suke ajiye a bakin tekun adadin taurarin da suke sama. Don haka babu mai cewa in ka sha ka bani, kuma in ka sha wani ba zai sha da naka ba. Baka gani ba ko a harami Allah ya wannan mutanen albarka, kawai kofi na shan ruwa kawai in ka sha kai mai haka aje, wani ba zai sha da naka ba, ko da miliyan 4 ne mutane. Kun gani? Balantana kuma Allah ya fi ƙarfi haka, ta'ala Allah an zalik. Don haka mumine za su ta ɗaukar ruwan suna sha, suna maganin kishi. Shi kuma kafiri zai ci gaba da ɗanɗanon wannan kishi ɗin, sai a fara wuta ya shiga da kishi kenan ko in ya ji kishi. Ka san baka sanin darajar ruwa sai kana azumi. Ana zafin rana ana azumi, baki ya bushe, makoshi ya bushe, kana Allah Allah a kira sallah. Dabinin ma da aka ce sunna ne a fara cin shi, to in ba a yi hattara ba ruwa za ka fara sha. Kuma abin da zai baka mamaki shine, wato akwai wata aya da Allah ya aje a cikin ruwa. Duk cikin drinks na sha ba abin da ya kai ruwa daɗi. Kun yadda? Ba ka gane haka ba sai ka zo kana jin kishi, in ka je kana sha, daidai ka ɗan fara sha ka kai tsakiya, me kake ji? Wani daɗi. A wannan lokacin da mutum zai iya ƙwace maka, a ce kana ciki sai a ƙwace ruwan, ya kake, ya zaka ji? To ruwa ya fi kowane drinks daɗi a duniya. Kuma shi kaɗai Kaga yanzu misali idan juice na lemu ne, wannan na mangoro, to in baka samu na mangoro ba za ka iya shan na lemu ka ji ka ji daɗi ko? Amma shi ruwa in kana jin kishi, duk drinks ɗin da za ka sha kala kala ɗin su, wallahi kishin ba zai tafi, sai ka sha shi dai ruwan. Sinadarin Allah ya sa shi. Don haka babu wani ruwa muke, duk wani drinks baya maganin kishi sai dai ka sha wa, sai ka sha ruwa. Bal ma wani in ka sha sai ka raba da kishin ne. Da haka yi mutai idan suka shiga, Allah yana so yi musu azaba ta wulaƙanci. Yanzu ba sun yi ihu ba, sun mutu da kishi. In suka nemi shan ruwa sai a ba su hamim, an gane, tusqa min ainin aniya, ana shayar da su daga wani tafasasshen ruwa wanda ya kai 100% degree na ainihin tafasa. Su za a ba su lokacin da suka buƙaci ruwa. An ce sai sun ɗaga ruwa zuwa ga fuskokinsu, saboda zafin ruwan fuskar sai ta narke ta rogaye ta faɗa cikin ruwa ta nama. Tusqa min ainin aniya, ana shayar da su daga wani ruwa. Wato kun san asalin idon ruwa ko mai bulbulowa ɗin nan, in ka je ƙarƙashin dutse zaka ga idon ruwa na fitowa. To idon ruwa ne a wutar jahannam amma na zafi. To haka la yusminu ne la yughni min ju'. Za a sha ruwan, ruwan baya wadatarwa ba, ko sun sha zafi ne, baya maganin kishi, baya maganin yunwa, ba zai gina jikin ba. Me ake musu? Aswa allazi kanu ya amaluna, mummunan abin da suka yi a baya ne Allah ke sa kanka musu a yau cikin wutar jahannam, kuma babu dama fitowa. Allah ka tsare mu da wuta. Me yasa aka yi musu haka? Allah ya ce zalika jazaa'u a'da'ullahi na, wannan shine sakamakon duk wani maƙiyi Allah, sakamakon sa gidan wuta ne. Lahum fiha, suna da a cikin gidan wuta, darul khuld, gida na tabbata, permanent, babu fita. Damar ranar na siffanta muku cewa wuta tana da ƙofofi guda 87 ko? Wuta ba? Eh, tana da ƙofofi 80 da 70? Haji ya gane guda 70, 77 ko bakwai ne? An fara shan asibiti. Wuta tana da ƙofofi guda 70, guda bakwai ko? Laha sab'atu abwab da kulli babin minhum juz'un maqsum. Tana da ƙofofi guda bakwai, kowace ƙofa akwai kalan mutanen da ake samu. Sai muka muku misalin cewa jahannama fa ita ce mafi sauƙin wuta ba. Saboda haka nace muku kamar gida ne, katon gida, akwai gate, akwai house boy wanda suke gadi, da sun ga oga ya taho za a yi sauri a buɗewa, a buɗe gate. Saboda haka akwai maluku masu buɗe gate ɗin wuta. To in an ka buɗe aka shigar, aka shigar, sai a rufe. Subhanallah. To ana in mutum ya buɗe, aka buɗe masa gate ɗinsa, farkon ya shiga me yake fara shiga? Harabar gidan ko? To shine a jahannama. Yana gama kashe motarsa zai shiga ne, zai shiga falo. An je jiki ma kenan. To duk wanda ya je falo ba zai fito ba. Don haka in suka shiga wannan jahannam, da an tsallaka aka je falo, aka je cikin ɗaki, to an tafi kenan, maganar dawowa babu. Shi ne Allah ta'ala ya ce lahum, suna da a cikin gidan wuta, fiha darul khuld, gidaje na tabbata wanda in an shiga ciki su permanent ne, ba a fitowa. Dan jahannama yake sa ran tsammanin wata ranar mai yiwuwa a cire shi. Allah ka tsare mu. Jaza'an bima kanu ya'maluna, jaza'an bima kanu bi ayatina yajhaduna. Su an tsallake da su inda ake beli. Me yasa? Sakamakon abin da suka kasance game da ayoyin mu, inji Allah subhanahu wata'ala, yajhaduna, suna musun ayoyin Allah. Allah zai ce kaza ne, manzo Allah ya ja su ce ba haka ba ne, sihiri ne, mu ma ai za mu iya mu. Kun gane? Irin su Walidu bin Mughira suka ce manzon sallama, kai kana cewa kiyama gaskiya ne, kana cewa kai manzo ne, kai kaza kaza, in ka isa amtir alaina hijaratan minas sama, ka ce Allah ya muna ruwan dutse Ibrahim ka isa. Kun gane? Wa qala allazina kafaru, waɗanda suka kafirce ma Allah da ayoyinsa, suna cewa da suka sha wahala a gidan wuta, sun san cewa ba fitowa. Ai a can cikin tafsirin Gafir mun ga cewa sun nemi kamun kafa da ainihin masu tsaron wuta ko za su fito, an nuna cewa in an shiga ba a fitowa. Wa nadaw ya maliku liyaqdi alaina rabbuk, Za su kira shugaban matsara gidan wuta, shine Maliku, mala'ikan da ke shugaban duka, in charge kenan na wuta, ce dan Allah ko za ka roƙa mana Allah a ɗan sassauta mana azaba ko a fitar da mu? Sai ya ce musu innakum makisuna, za ku tabbata ne babu fita. To tunda sun ɗebe ne, sun san ba za a fita ba, sai su duba su ga to dan Allah a yau a nan duniya mutumin da ya zama sanadiyar zuwan ka Abuja, ya zama sanadiyar samun aikin ka, zama babban mutum har ka wuce matsayin director, ka kai person, kana da manyan gidaje a Maitama da babban moto, ana addini, a yi sallah, a yi azumi, a yi addini cikin natsuwa, haka taimaka wa mutane. Duk bayan lokaci bayan lokaci kana tunawa da shi ko baka tunawa? Kana tunawa da shi, za ka ji daɗi. Wanda ka kai wannan matsayi baka tashi lokacin ritaya ba, kawai ya bi kulla kulla ya sanadiyar sai da aka kore ka aiki, EFCC ta kama ka, aka ƙwace maka gida, aka kore ka, zaman Abuja ma ya gagara, ka koma ƙauye, har ka kai ka fara tallar ruwan sanyi. Kana ga za ka manta shi ko za ka tuno da shi ko za ka tuno da shi ba? Ba za ka manta ba shi ba. Shi ba abin da nake nuna muku shine duk mutumin da ya sanadiyyar shigar ka cikin ni'ima ko daɗi, ba za ka manta da shi. In ba ka manta da shi, kai ba ɗan adam ba ne. Duk mutumin da ya yi sanadiyyar shiganka cikin wahala da azaba, ba ka mantawa da shi. To shi ne ya faru da yan wuta da suka sha azaba, suka ga mai gabas ne ma'ana ta shan wuya kuma babu fita, sai suka fara tuna waɗanda suka sanadiyyar shigo su. Wa qala allazina kafaru, waɗanda suka kafirta a cikin wuta suna cewa rabbana, ya Allah, ya Ubangijinmu, mun tabbatar mun yarda cewa babu fita, amma muna roƙonka ya Allah, ga addu'ar ƴan wuta, arinal ladaini adallana min aljinni, Allah ko za ka nuna muna wannan shaidanun mutanen da suka yi sanadiyyar batan mu muka shigo gidan wuta, ko za ka nuna muna shaidanun aljannun da suka yi sanadiyyar muka shigo gidan wuta. Allah ka nuna muna. Shi ne addu'a su ne su samuwa a nuna musu su. Wai in an nuna musu me za su yi? Suka ce na ja'alhu ma tahta aqdamina, Allah za mu maida su ƙarƙashin kafafuwan mu tattaka su a gidan wuta don su ƙara jin haushi a gidan wuta. Na ja'alhu ma tahta aqdamina, don mu sanya su a ƙasa mu taka su, liyakuna min al-asfali, da dan su zama su ne 'yan ƙasa ƙasan wuta. Allah ka tsare mu da zama ƙasan wuta. Wata aya tana da tashin hankali. Allah ta'ala ya ce da munafukai da su da kafirai suna cikin ainihin ƙasan wuta. Allah ma bani aya.
إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا.
Allah ta'ala ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Kaga nan ba an ce ne kuna min asfalina ba, ai ko baka jin larabci ka ji word din yadda ya tafi ko asfalin can ma sai aka ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Munafikai su ne mafi ƙasa a gidan wuta. Sun yi sallah, sun yi azumi, sun karanta Qur'ani, amma suna ƙasa can ƙasa, su ne 'yan sa'ira, su saƙara, su Fir'auna ma suna sama da su. Wala haula wala quwwata illa billah. Me laifin munafiki? Manzon Salma ya faɗi wasu siffofi na munafikai, ya ce siffa guda uku, ɗabi'u guda uku ko guda huɗu, duk mutumin da ya ga yana da su ya ta kuka, da wahala bai zama ƙasar Fir'auna ba wuta. Salasun, ɗabi'u guda uku, duk mutumin da ya zama yana da su, ya ce alamatul munafiq salasun. Wani hadisi ya ce guda huɗu ne. Na farko, iza hadasa kazaba. In dai mutum yana ƙarya a cikin labarinsa, ko da gayu ne a wurin taɗi, wurin neman aure, ko kuma ya ga wata bazawara a cikin gari, mijinta ko ma minista ne, an barta da kaya, saboda haka yau sai aro wata babban moto ya yi ƙarya, ya sa wani katon abin nan, ya zo yana mata ƙarya, ce ai yana ɗaya daga cikin wanda suke aiki, ai shi MD ne a ANPC kaza kaza, ya zo da wannan mota gobe zai ji wancan zuwa wata ya zo da ita. Muna ganewa? Kaga wannan ƙarya ta aiki kenan, ƙarya a aikace, da wanda yake ƙarya ta baki. Yana cikin ɗaki za a kira sa, Falo, yaransa suna ganin sa, ana kiransa a ce, "Ranka ne sa, kana ofis ne?" Sai ce, "Eh, na fito, gani ina gab da shiga ofis." A lokacin kuma yana cikin falo. Kuna ganewa? Ko kuma ƙarya, wanda zai zauna ya ƙirƙira ƙarya ya ce abu kaza da kaza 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 ne, kuma ba haka bane, musamman a social media. Mun ga ƙaryace ƙaryace. To duk mutumin da yake ƙarya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alama ce ta munafiki. Kaga ko ai cikin al'amura yanzu ƙarya ba mu ce ta wani abu ba. To bari in gaya muku, saboda matsalar ƙarya, Larabawa tun asali da kafin zuwan Musulunci, Balarabe baya ƙarya. In yayi ƙarya ko sai ya bar gari. Da yayi ƙarya gwara ya bar gari. Kun gane? Saka duk bala'i, shi yasa da musulma ya bayyana, kawai sun tafi sai su faɗi gaskiya a kansa, sai su ce Muhammadu Aminu, shi yana da amana, ba su faɗi ƙarya ba. Wani bayani don haka, iza haddasa kazaba, idan zai yi alƙawari zai yi, idan ya tafi magana zai yi ƙarya a ciki. Sai aka ce yanzu ba azumin Ramadan muke ɗauke da shi ba. To duk wanda ya san yau ya yi ƙarya yau, duk wanda ya san ya yi ƙarya yau, baya da azumi. In yunwa kawai ya sha, kuma kishi kawai ke ɗauke da shi, bai da azumi. Musamman ya ce, man lam yada qawlu zur wal amalu bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amuhu wa sharabuhu. Wanda bai bar zancen ƙarya ba da aiki da ƙarya, to in yana ɗauke da azumin Ramadana, da ma ya ci abincin shi ya sha, dan bai da lada ko ɗaya, Allah bai da buƙata. Ashe ƙarya bala'i ce. Kun gane? Na farko kenan. Na biyu, wa iza wa'ada akhlafa. In yayi alƙawari yana saba alƙawari. Duk mai yawan saba alƙawari alama ne ta munafiki. Kun gane? Da haka in kai mutum alƙawari, yi ƙoƙari ka cika masa. Wa aufu bil ahd, innal ahda kana mas'ula. Ku cika alƙawarin da kuka ɗauka. Su alƙawla abun tambaya ne gaban Allah ranar tashin alƙiyama. Siffa ta uku shine wa iza atumina khana. In aka amince mu mutum sai ya ha'inci, ya yaudara, ya ci amana. Kamar yanzu mutum ne ka gamsu da shi, ka yarda da shi, musamman house boy, komai za ka ɗauki kuɗi ka bashi, shi zai je ya ce fa na Ramadana, shi zai yi kaza, kuɗi dai ɗauka kake kana bashi baka dama, saboda amana da ka gamsu da shi. Za ka iya ɗaukar 10,000, 5,000 ka ce je kai ma wani, 30,000 ba wani, Ramadan ya zo kana ta rabawa. Saboda kan ya zo sai ya cire wani abu a ciki, ya sai ya siyo maka abin da ba shi ba ƙasa da haka. Duk wannan ai an amince da kai ne, sai ka ci wa? Sai ka ci amana. Don haka wannan amanan da ka ci alama ne na munafunci tare da kai. Kun gane? Na ba da misali ne a ɗayan ɓangare. A ko ina za ka yi ɗaukar wannan kwakwalwa ta buga mata sa maka na amana ne da aka baka. Wannan guda uku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya haɗa ɗabi'un nan guda uku, kana munafikan khalisan, ya zama pure munafiki, tsintsan munafiki, hypocrite ko, ya zama tsintsan munafiki na asali. Shine wanda ake cewa fi darkil asfali minan nar. Shi yana ƙarya, yana saba alƙawari, kuma yana cin amana. To baka da yanda za ka yi bai shiga wuta ba. Sallarsa ba za ta hana shi shiga wuta, azuminsa ba zai hana sa. Kaga ko akwai matsala ke. To a ciki mafi haɗari a ciki, mutum zai iya yin guda ɗaya sai ya ja shi aikata duka, kamar cin amana. Idan ya ci amana, to zai iya yi ƙarya don ya kare wa? Sai ya kare kanshi. Kaga har ya jawo ɗaya ya zo. Idan ya saba alƙawari shi ba zai iya yi ƙaryar da zai yi don ya kare wa? Ya kare kanshi. Wannan ɗabi'u ne ya tara su, kan mu ɗauke su ƙananan abu, abu ne mai girma a wurin Allah. Na huɗu shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa iza khasama fajara. Wani hadisi ya ce in yayi faɗa, in ya samu husuma da wani, baya jin ba da haƙuri. Kowa ya bashi haƙuri ya ƙi ji. Abokanansa kowa ya ce ka yi haƙuri, baya jin ba da haƙuri. Ɗan uwa, dangi, kowa shi babu wanda ya isa ya bashi haƙuri. To ba a mutum haka. Bai yiwuwa ka zama kai cikin al'umma ko danginka ko abokananka, in an kai su ba wanda zai iya baka. To duk mutum da ya zama haka shi ma ɗabi'a ce ta munafiki. To Allah ya tsare mu. Don haka Allah nuna mana su liyakuna min al-asfalina, don su kasance mafi ƙasa ƙasan gidan wuta. Sai Allah ta'ala ce ne:
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Na'am.
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم.
Na'am. Yaqulu ta'ala mukhbiran, Allah ta'ala yana ba mu labari game da waɗanda su ba su bijire masa suka fi shi. Yanzu ka san Qur'ani ya kake tafiya. Qur'ani kamar plate ne fa, plate CD, fai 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 fai, ana gama wannan sai wannan ya shiga, haka yake tafiya. To tunda aka gama ɓangaren kafirai munafukai an yi bayani, sai Allah ta'ala ya ce in kana so kar ka shiga can, innal ladzina qalu rabbuna Allah, waɗanda suka ce mu dai mun tsaya ga Allah kadai, Ubangijinmu shine Allah, shi muka dogara gare shi, ba zan yi maka ƙarya ba don ba abin da za ka iya bani. Kun gane? Innal ladzina qalu rabbuna Allah, lalle ne wanda suka ce Ubangijinmu shine Allah, sun mastaqamu, kuma suka tsayu akai. Istiqama shine malamai sun fassara shi kala biyu, cewa istaqamu suka riƙe Allah shi kadai, ba sa hada shi da wani abu, Allah ya ishe su. Sun mastaqamu suka ce suna tsayewa, suna tsaye akan sallolinsu na farilla, ba yanda za a yi wani abu na duniya ya sa sallar farilla ta wuce su. Ka san ko yau an wayi gari saboda hidimar in za a yi wani biki ko wani cotin party na aure, za ka ga amarya idan aka yi mata makeup ɗin aka tsaro ta, an zo inda za a je, ga lokacin azahar yayi, babu zancen yin azahar saboda ka a wanke wannan biki. Wallahi wannan bala'i ne ba. Yau mun waye gari musulmi ya waye gari kwalliyarsa hoda hoda abin banza ta fi sallah daraja. Za a je a shiga wurin wannan bikin, azahar ta yi, an riga an je an haɗu wannan abin dodo-dodon shafe-shafen nan an yi shi, za a yi azahar, za a yi la'asar, malam sai yamma duk ba za a yi sallah ba saboda an riga an wai an kashe kuɗi da aka yi wa wannan makeup ɗin nan. Wai kana tsammanin ba za a iya zuwa ana cikin wannan abin nan ɗin party ɗin ba kawai sai mutuwa ta zo? Zai iya faruwa ko ba zai iya faruwa ba? Zai iya faruwa. Mun zo muna karatu da mata, sai suka gaya musu ce malam wannan fa ya faru fa. Ce akwai wacce sai da aka gama komai, mahaifiyarta ce ta kashe kuɗi, an je an mata komai na wannan makeup ɗin ranar bikinta, an je an cika hall ana jiran ta zo, ana ta sauri ta fito, an azazzabe ta. Mahaifiyar tana cewa da shi, sai ta ce ai lokacin sallah kuma ya kamata ta yi alwala ta yi sallah. Uwar ta hura mata wuta, ta ce ita fa sai ta yi sallah. An kashe kuɗi duk wannan abin za ki wanke shi, wai ta yi alwala ta yi sallah. Da haka da ta fita dawo da bata yi ba ke sai ta mutu. Allah bai so ta da ba. Da ta isa gurin wannan, da za a yi azhar ba ta yi ba, za a yi la'asar ba ta yi ba, sai kuma mala'ikan mutuwa ya zo mata a wannan halin. Duk sallolin da ta yi a baya sun zubi saboda ta cika da rashin yin sallah. Saboda haka na baya ba za a duba shi ba. Allah yana duba dama ƙarshen mutum da bai ka cika. Kun gane? Sun mastaqamu, sannan suka ce Allah muke ma, suka tsayu akan Allah. Don haka kar ka ga girman wani abu na duniya ya sa ka bar sallah, ba kai istiqama ba, ba abin da ya kai ta. To wanda kuma ya iya yana barin komai saboda sallah, yana tsayuwa akan addininsa, Ga bisharar da Allah ke masa: tatanazzalu alaihimul mala'ika. A ranar da za a cire ran mutum, kun san packing a duniya, daga wannan gida ka koma can, kana gidan haya, kawai a baka notice lokaci guda kai packing. Packing yana da daɗi ko bai da? Bai da daɗi. Ko da kuwa daga gidan haya ne za ka koma gidanka, za a sha wahala, dan za a kashe kuɗi a tashi nan a ɓata can, ba ka bane? To malam, me kake tsammani ranar da za ka yi packing ka bar duniyar gaba ɗaya? Kaga packing bai da kyau, akwai tashin hankali a packing. To ranar da mutum, an ce ranar da mutum ke shiga tashin hankali a duk duniya shine ranar da zai yi packing daga duniya ya bar ta gaba ɗaya ya koma lahira. To wanda ya tsayu akan sallarsa, istiqama kenan, ya bi da kyau ya tsare, yana shiga cikin tashin hankali sai mala'iku su ta sauka na rahama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bidul wujuh, suna sanye da kaya farare. Kun gane? Da fararen kaya, sannan fuskokin su farare, maddal basar, iya ganin sa. In ka ji dan uwanka ya zo da suwa yana cewa yana ta ganin Larabawa farare sun zo, wallahi ku ta murna. A wannan lokaci ma ya kamata ma in za ku yi birthday a yi birthday, amma kana birthday a duniya, wato ne ba baka ma mutu baka gani. Kuna ganewa? Duk wanda ya zo mutuwa, in ya ga fararen Larabawa mala'iku ne, kyakkyawan cikawa ne. Haka manzo Allah ya faɗa wallahi. Kun gane ko? Ce mutum ɗan aljanna ranar da zai bar duniya, mala'iku na saukowa da fararen kaya da fararen fuskoki. Tatanazzalu alaihim mala'ika, me suke gaya musu? Allah ta khafu. Sai a dinga lallashin mutum, ana ce masa kar ka ji tsoro na barin duniya, zaka je lahira. Kar ka ji tsoron tsallaka gadar siraɗi da zaka je. Kar ka ji tsoron shiga kabari. La ta khafu. Sai a dinga yi masa shoyi, sai a ɗan nuna masa aljanna, sai ya gani, sai a ɗan jara hankalin shi, sai ya ɗan tafi, sai a ɗan jara wannan shi dati ne na shita. Haka ake cire ran mumine cikin dubara, cikin ɗauke musu hankali da nuna musu kayan alatun aljanna. Kun gane? Sai a ja mala'iku su ce kwantar da hankalinka, ba abin da za ka tarar a gaba sai ainihin kwanciyar hankali. Don haka Allah ta khafu, kar ka ji tsoro, wala ta hazanu. Kuma sai su ce musu kar ka yi bakin ciki ko kar ka samu damuwa, yara da ka baro a duniya mu za mu kula da su. Mutum yana mutuwa ana gaya masa haka. Kun gane? Aka ce mumini a wurin cirar ransa kamar yadda ka san idan aka dama kamu, kullun kamu, kafin a maida shi ko sai ko kaza, in gashi ya fada, in an zo za a ciro shi, ka san bai da wahala cirewa ko da ka ja zai ta ya fita. To irin haka ake mumini wurin cirewa cikin cirar ran. Amma kafirai wannan zi'ati ne garka ne, da ƙarfi ake yi, sai an tattaro ran, an tattaro rai ta kawo daidai za ta fita, sai a ƙara firgita ta, sai ta watse ta, sai ta ƙara koma. Ana ja manzon sallama ya ce kamar yadda ka san ina irin wannan babu waya da ake ɗorawa, kasan tana da wannan abu, to sai kamar ita ce za a sa ta a cikin cikin mutum, a haɗa ta cikin tsokar nama ta, sai a fisgo, za ta biyo da nama ko ba za ta biyo shi ba? Ta biyo shi. To haka ne ake wanda yake ainihin rayuwa aka yi ta gata nan gata nan a duniya, za a yi fakin a bar duniya, kuma za a yi wata irin tafiya. Allah ka tsare mu. Saboda haka wala tahzanu, kar ku bakin ciki, wa abshiru bil janna. Sai mala'iku su ce musu mun muku bishara, kai dan aljanna ne, baka sani ba. Sai a yi mishoyi, sai ga wani irin gado na aljanna, sai ka ga mutum na murmushi. Shi yasa za ku ga sau da yawa wani zai bar duniya sai a ga yana murmushi, domin a aljanna an nuna masa gadon aljanna. Wallahi ba irin naka ba ne. Ita fiha sururun ne marfu'a. A aljanna akwai waɗansu irin manyan gadaje, wa akwabun mawdu'a, da ko na lu'ulu'i, na zinari, na ji da gani, wanda za a sha ruwa. A nan kuma duk yadda ka kai baka isa ka sha ruwa da kofin gwal ba. In kana shan ruwa da kofin gwal za ka shiga wuta. Amma a yau a aljanna za a ce ka sha. To za a dinga ɗan yi mashoyi, ana cire rai don ka samu sauƙin cire rai. Ɗan aljanna haka ake masa, sai a ɗan hasko masa, abshiru bil janna, kaga aljanna ko ka gani ko, sai mutum ya ta jin daɗi. Sai mu ga ana cire rai, sai ga mutum yana murmushi. Wani yana mutuwa yana murmushi. Ba ku taɓa gani ba ko? Wanda a mutuwarsa gashi yana murmushi.
Wani kuma kana ganin gawarsa ta yi baki, ya ɓata, ya sha ruwan zafi. Ka tsare. Subhanallah. Ina muku bishara, mala'iku su ce, da aljanna allati kuntum tu'aduna, wacce aka kasance a FCDA ana karanta muku Qur'ani, ana muku alƙawarin cewa ga aljanna. Kaga gab da za a cire ranka an nuna maka cewa ba tabbas za ka bar duniya, har duniya ta zama maka mai past tense. Ba a cire ka daga kwanan ka ba, amma an nuna maka cewa aljanna da da can har ya zama ya wuce kenan ma, duniya ta wuce a gare ka, ba ƙara dawowa. To amma in mutum ya shiga aljanna ai babu asara ko? Asara ta ƙare ga mutum mai shekarar 70 a duniya, ya sha wahala, ya yi aikin gwamnati har ya yi ritaya, ya yi wani sanko a nan gaba, ya tsotse, ya ƙare, an yi school fees, an yi waye, an yi faɗi tashi da yara. To asara da wahala ya ƙare, a mutu kuma a shiga wuta, shi ne matsala. Amma duk wahalar da aka yi da yara da duk wahalar da aka yi a nan duniya, in dai an mutu an shiga aljanna, wallahi ba wahala ba, jin daɗi, domin hutu za ka shiga. Mun gane ko? Sai ɗan adam, sai mala'iku su ce: "Nahnu awliya'ukum fil hayatid duniya, mu ne masoyanku, majibintanku a nan rayuwar duniya. Da haka baka da matsala a yanzu da muke tare kai, kar ka samu damuwa. Wa fil akhirah, in an je ma a kabari ma zaka ga mu, za mu ba da shaida mai kyau a kanka. Tsallaka gadar siraɗi ma zaka ga mu." An ce ya zo wurin tsallaka gadar siraɗi, yadda ka san ina competition da ake yi na tseren gudu, eh, to haka mala'iku suke komawa can tsallaken gadar siraɗi. Dama ba wanda zai je aljanna sai ya fita wuta ko? Wa in minkum ne?
وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا.
Allah ta'ala ya ce wa in minkum, ba a cire kowa ba, har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wani dan adam a duniya da zai je aljanna face sai ya gangara ta wuta ya wuce. Ba wata hanya, hanya kwara ɗaya ce zuwa gidan aljanna, kuma hanyar dole sai an bi ta gidan wuta ake wucewa. Manzo Allah ne zai fara tsallakawa. Shi ne a siraɗin da kaji ana ambato. An ce siraɗi shi ke nuna asalin ɗan adam yadda ya rayu a duniya. In kai mai imani ne, in duk yadda kake, yadda kan kayan addini, haka gadar siraɗi za ta nuna ka. Sai an zo an tsaya, sai Allah ta'ala ya ce: "Aina Muhammad wa ummatu?" Ina Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi da al'ummarsa? Ba mu ne na ƙarshe ba a duniya? To kuma mu ne da farkon shiga aljanna, kuma mu ne da farkon tsallaka gadar sirati. Ce juzu ala sirat. Ranar Allah yana cikin fushi, ba wanda ake ba magana a hankali, ko mala'ika ne tsawa Allah ke masa. Sau da Allah na cikin fushin da bai taɓa irinsa ba. To an ce ka a sha giya an sha, kar a yi zina an yi, kar a saci kuɗi an sata, kar a kashe mutane an kashe, kar a yi sallah akan lokaci an ƙi. To duk wannan laifukan a ranar wanda suka yi su gashi a gaban Allah. Allah yana cikin fushi ko ba cikin fushi? Saboda haka Allah yana cikin fushi. Sai ya ce: "Ina Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kai da al'ummar ka, ku tsallaka kan gadar sirati." Kowane annabi da al'ummar sa, ga mutane nan iya ganin ka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tsallaka, ana ganin gada ga ta nan. Manzo sallallahu ya ce: "Adaqqu min ash-sha'r", silin gashi ya fi ta kauri. Ahra min al-jamra, ta fi garwashin wuta zafi. Sannan a hadd min as-sayf, takobi mai tsananin kaifi ta fi shi kaifi. Kuma in ka tafi ka fada wuta za ka fada. Sai a ce manzo sallallahu ya zo ya wuce. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo zai daga kafa ya dora kan gadar sirati, sai Allah ya turo zulumat, duhu, duhun da ba a taɓa yin shi ba duniya da lahira. Kowa sai haske ya ɗauki, ba a ganin komai. Sai kuma a ce a tsallaka. Sai manzo Allah ya fara tsallaka. Sai ka taka kan gadar sirati, a lokacin ne zaka ga azuminka zai bayyana. Sai azumi ya zo sai ya haska maka. Iya kuma gadan tsawo gare ta, sai daga da ladan azumi ta kare sai ya sai ya ɗauki.
Sai ladan sallah ya zo. Ladan sallah na karewa, sai sadaka ta zo, sai karatun Qur'ani ya zo. A haka su ko mala'iku suna can tsallake, suna cewa ka kusa, ka yi sauri, za ka tsallake. Abshiru, suna da mutane bishara, kun kusa, kamar yadda ka gara sai guduwa da cewa ka garo. Amma in baka yi ba zai karu ba, zai karu. Sau da haka za a ta tsallakawa. Wasu ma ya ce fa magdushin najin wa magdushin munqalib. Za a samu wani zai biya kan gadar siraɗi kamar yadda ka san walƙiya barko in ana hadari wal har ya wuce. Allah ya samu na cikin irinsu. Akwai wanda suke wuce ne wasu makar rifin mursala, kamar iska guguwa ta fito fau. Wani yana wucewa kamar su doki, wani kamar yadda mutum ke gudu, wani zai wuce kan gadar siraɗi yana tafiya, wani zai zo kan gadar siraɗi yana rarrafe. Kaga ana yi baya baya ko? To wanda yake rarrafe shine yana cikin tafiya ne hasken sa yudi'u marratan wa yafi, sai ya haska sai kawai sai ya ɗauke, sai ya tartar, sai ya faɗi, sai ya riƙe gata, sai ya yanke, sai ya ji zafi. Kusa abin da ya sa sai yake ɗaukewa irin haka ya yi a duniya. Wata rana a samu sallah a cikin jam'i, sai a yi sati ɗaya bai samu sallar jam'i ba. Kun gane? Sai ya yi wata 3 bai ba da sadaka, sai yin shekara in dai ba a Ramadana ba bai karanta Qur'ani ba. Kun gane? Dan haka lokacin hasken ya zo sai ya mutu. To kuma da hasken ya mutu zaka rasa inda za ka taka. Dan adam zai riƙe masu ma yake cewa shine fama dushin najin, zai fatattake ya yayyage a yayyanka shi kaca kaca, wuta ta kona shi kafin ya samu ya tsallake. Ya ce ya gode ma Allah, bai taba ganin wanda Allah ya ma nima bai da shi. Ce wallahi tun da ya ji harshen wuta na tsunansa, amma ya samu ya tsallake. Kun gane? To ka san kuwa wanda yake bin shi baya zai sa ran tsammanin zai tsallake na gaban ka ba ga yanda yi. Da haka iyayen da mutum yake riƙe addini, iyayen da siraɗi zai nuna shi. Kwamfuta ne shi siraɗi, wata irin na'ura ce da an dora ka a kai za ta nuna asalin yadda ka yi addini. Mun shiga uku. Allah ka rufa mana asiri. Don haka suna gaya musu cewa wa fil akhirah, mu ne majibintan ku, masoyan ku ne. A ranar da za ku tsallaka gadar siradi, za mu dinga ba ku encourage na cewa ka taho, ka kusa. To an tsallake gadar siradi, yanzu an shiga aljanna. Ana shiga aljanna sai mutane su fara hutawa. In an zo aljanna ana buɗe ta, za ka ga abin da baka taɓa gani ba. Hutu ya zo, an ƙare sallah daga duniya, ba ka ƙara sallah. Gumi wannan ba za ka yi ba, ba za ka ƙara azumi ba, ba za ka ƙara fitsari ba, babu zancen kashi, babu wani abu a aljanna da ake sai hutu. Sai dai ka ci abinci ka ƙoshi, kuma in ka ci abinci jiki kawai yake ginawa, baya sa ka je toilet, ba toilet, don haka ba bayi a aljanna. Kuna ganewa? Allah ka ga azumin ka samu shiga. Walakum, kuna da a gidan aljanna, fiha, a cikin ta, ma tashtahi anfusukum, iya abin da ranka yake so a aljanna, da kayi sha'awar abu a aljanna zaka gan shi. Ka san ai a nan duniya wata ranar kana zaune sai ka ji cewa kana sha'awar dan wake, ko ba haka ba? Ko ba inda zaka samu dan wake nan take yin aljanna ne kana sha'awa sai a kawo maka dan waken aljanna, ba irin na duniya ba. Duk abin da ka yi sha'awa, irin kalan 'ya'yan kurkun da ka yi sha'awa, sai ka ga su an kawo maka a gaban ka kawai, sai dai ka ɗiba ka ci. Allah kai mu. Walakum fiha ma tad'una, kuna da a gidan aljanna duk abin da kuka roƙa. Ba abin da za ka roƙa aljanna ba ba ka shi ba. Idan ka ce ya Allah ina son motar da a cikin sekon ɗaya za ta iya, kamar misali, ta je maka har ta dawo, yanzu nan sai ka ga mota a gabanka. Duk abin da kake buƙata a aljanna sai ka samu. Kun gane wannan? Mai menene? Allah ya ce ku baƙin Allah ne, Allah ya samu na ciki. Nuzulan, wannan wata irin liyafa ce. Kun san liyafa? Eh, ba ku san liyafa ba? Eh, kamar in mutum ya yi manyan baki sai a yanka kaji, a kawo irin wannan drinks mai kyau mai daɗi, Da fura mai sanyi. Kasa ana da azumi, kowa bakin shi ya fara. Kuna ganewa? A zuwa ajiye kala kala, ajiye su. Wannan gaba ɗaya shi ake ce ma liyafa. To Allah ta'ala ya ce ku baki na ne yan aljanna, nuzulan, ga liyafa nan iya ganin ku, wanda kuma bai da sati effect. Za ka ci, babu zancen kamar diabetes ko wani hawan jini ko hypertension ko waye, duka an kare mana, an yi flushing din shi tun wurin tsallaka gadar sirari. Duk wani hawan jini mana ana flushing din shi a wurin tsallaka gadar sirari, da duk wani ciwon siga. Kuna ganewa? Nuzulan min gafurir rahim. Wannan liyafa ce, kayan jin daɗi ne daga wurin algafuru, mai gafara. Me yasa aka ce daga, ba ce kai tsaye daga wurin Allah ba, sai aka yi amfani da sunan min gafuri, daga mai gafartawa? Saboda ka san za ka iya wa Allah kana cikin aljanna kana jin daɗi, ka zo ka tuno da wani laifi da ka yi, ka ce kai kar ya zo fa kuma fa Allah ya, sai a ce maka a'a. Sai Allah ya ce a'a, wannan kayan daɗi daga wurin mai gafara ne. Saboda ko ma kayi tunanin cewa kayi laifi, sai a ce ai riga an gafarta. Shi yasa aka kawo gafur din. Kun gane hikima? Sannan rahim, mai tausayi ne, mai jin kai. Ka san in kana tausayin mutum baka so ka sha wahala. Shi yasa ashe kenan aljanna kullum abin da za a kawo ka ji daɗi za a kawo maka, saboda ana tausayin ka. Allah ya karɓa mana. Lokaci ya ku za mu kwana nan a aya mai lamba na eh to ya fara da shekaru 30 da nawa? 32. Insha Allah da karim gobe sai mu tashi na 33 insha Allah, in Allah ya samu rayu. Na akwai tambaya ko?
Mai tambaya ke cewa, assalamu alaikum malam, jiya na je gida na kasa natsuwa. Tambayar ta fito da gurin mata ne, kuma sun rubuta ne domin, ko ce ta rubuta ne domin ya kasance a karanta ma maza. Ta ce, assalamu alaikum malam, jiya na je gida na kasa natsuwa sakamakon wa'azin da ka yi jiya. Malam, ni ina da matsala, mijina yana saduwa da ni ta dubura. Na gaya masa cewa haramun ne, amma ya ce an ce matarka gonarka ce, kana iya saduwa da ita ta ko'ina. Malam, idan na ƙi amincewa da shi, sai ya daina yi min magana ya kuma hana mu abinci ni da yara na huɗu, kuma na kasa kai ƙaransa. Ya zan yi, malam?
Kun ji tambayar ko? To wannan sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abu na farko, akwai aya a cikin Qur'ani da Allah ta'ala ya ce nisa'ukum harsun lakum fa'atu harsakum anna shi'tum wa qaddimu li anfusikum. Allah ya ce matayenku gonakinku ne, ku zo mu matanku ta kowane irin fuska wanda kuka zaɓa kuke so. Ka je ka duba tafsiran duk malaman duniya, ba a ce a zo mace ta dubura ba ne, ba shine inda kake so ba. Abin da ake nufi, za ka iya saduwa da matarka a tsaye ko a kwance ko a zaune, amma dai ta kubur shine ta gaba. Allah ta'ala musamman ya ce Allah ya tsine mutum mutumin da ke saduwa da iyalinsa ta dubura. Shi ne ake ce ma luwaɗi, kuma shi ne matsayin waɗansu mutane suka irin wannan abu. Allah ya turo musu manzo guda don ya tsawatar da su irin wannan abu, shi ne Annabi Lutu. Jama'ansa suna luwaɗi. To wanda ke saduwa da matarsa ta dubura luwaɗi ne yake, kuma shi ne mafi ƙazantar zunubi. Da Allah ya fusata, Allah ya musu wa'azi, aka ja hankalinsu akan cewa su daina, suka ki dainawa, sai Allah ta'ala ya turo mala'iku suka zo suka ɗage garin. Da aka yi ɗaga su sama, sai da suka fara jin tasbihin mala'ikun sama ta ɗaya. Kuma daga nan zuwa sama ta ɗaya sai an shekara 500 ana tafiya ba kai ba. Amma mala'ika ya sa fikafikinsu ya ɗage su sama.
Sai da aka yi sama da su, sai aka yi musu juyin waina, sai aka yi musu, Allah ya ce wa amtarna alaihim hijaratan min sijilin mandud. Allah ya ce sai musu kai musu ainihin duwar wasu na yumɓun wutar jahannama, aka narke su, bayan an kife su wannan abin ya same su. Don haka ɗan uwa, in mutum ya jahilci ayan ne, ayan ba tana nufin ka zo ma matayenku gonakinku ne, ku zo musu inda kuka ga dama, ba tana nufin dubura ba. Kuna ganewa? Don haka in yayi mummunar fassarar ayan ne, to bai san fassara ba ne. Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamuna bil bayyinati was zubur. Yanzu to ga yanda abin yake, ya tuban ma Allah ya bari, ga yanda ake yi. Abin da kake saɓon Allah ne kenan, bai kamata ba har a ce wai mutum ya ɗauki mataki ba akan iyalin shi, tana gaya masa cewa haramun ne, yana cewa har ya ɗauki matakin cewa matarka ce halal ne, to haramun ne saduwa da ita a dubar. Kun gane? Da haka Allah ta'ala ya tsare mu. Ko ba komai a ciki akwai ƙazanta a ciki, ko ba komai a ciki akwai cutarwa a ciki, ko ba komai a ciki akwai cuta da mutum yake ɗauka. Allah ya tsare mu. Don haka Allah subhanahu wata'ala ya aje kowane abu inda ya dace. Gidan kashi daban, kuna ganewa? Da haka Allah ya tsare mu. Kuma ya kamata wala Allah yanayin sigar tambaya, in bai sani ba ne, to ga yadda abin yake. In kuma ya sani, ya ji tsoron Allah ya daina. Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da mu da shi gaba ɗaya. Allah ya kara mu da shi. Shi kenan tambayoyi a wannan makaranta na daidai daga Allah ne, na kuskure daga gare mu saboda ƙarancin ilimi da tuba ta kai na harshe. Allah da manzon sun baranta, Allah ya gafarta mana kurakuran mu. Yan uwa, ga shi azumi har ya kai 11, kamar jiya aka fara. Haka rayuwar mu take gudu. Kullum aka kwana aka tashi muna ragewa ne, ba muna karawa ba. Saboda matsalar shi ne an ƙirga shekaru mu an faɗe su, to ana ta cirewa ne. Kuma duk abin da aka ce ga yawan shi amma ana zamewa, to wata rana za a nemi shi a rasa. Ko da kuɗi ne ka aje, kullum kana cira, kullum kana cira, kullum kana cira, wata rana kana duba sai ka ga ba komai. To haka rayuwar mu take. Haka kwana aka tashi ana cire wannan kwanakin, haka wata rana za a duba sai a ga babu, sai komawa zuwa ga Allah. Allah ya sa mu tafi a sa'a. Akwai masu buƙatar addu'o'i a gurin mu daga cikin maza da mata gaba ɗaya. Duk mai buƙata ta alkhairi, Allah ta'ala ya biya masa bukatunsa. Wanda yake da buƙata wacce yana ga alkhairi ne amma sharri ne, Allah ya canza ta zama alkhairi. Mata da suke ɗauke da juna biyu wurin haihuwa, Allah ka sauke su lafiya. Waɗanda suke neman haihuwa ba su samu ba, Allah ka ba su ƴaƴa na gari. In Allah ya hukunta cewa ba za su haihu a duniya ba, Allah ya ɗaura zuciyarsu ya ba su haƙuri, ya sakanka musu da aljanna. Wanda suke cikin kunci na rashi na talauci, Allah ka warware musu. Duk wanda yake cikin wata damuwa, muna roƙon Allah ya yaye masa. Fitintunu da muke fama da su a cikin wannan ƙasa ta mu, ya Allah ka tausaya mana, ba dan halin mu ba. Allah ka yaye muna, ka kawo mana natsuwa da sauƙin rayuwa, ka canza mana halayen mu. Mana da shi muna da addu'a.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت